Wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 24 ga watan Satumba, shekara ta 2023. Ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Yammacin Afirka, CEDEAO, ta shirya tsab, komi ya daidaita, ya kammala, saboda ta bi hanyoyin diplomasiya, abin ya ci tara sun ƙi saurare. Ƙasashen duniya gaba ɗaya baki ɗaya sun nuna musu cewa gwamnatinsu ba halaltacciya ce ba. Nan shekaran jiya kusa kowa ya ga abin da ya faru a Majalisar Ɗinkin Duniya. To waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da suka tada hankalin sojojin, sun rasa gaba, sun rasa baya. Hujjojin da suka yi ta amfani da su da waɗanda ke ɗame musu gundi ta hanyar nuna ma duniya cewa za a yaƙi wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ta hanyar kawo mata hari ba gaskiya ne ba. Saboda sun sani da yawa daga cikinsu sun sha halartar irin waɗannan ayyuka na maido da tafarkin demokaradiyya a ƙasashe daban-daban har shida ƙarƙashin jagorancin ita dai wannan CEDEAOn da ake na ana ƙuƙa ma kashin kaji. Yana daga cikin abubuwan da suka tayar da hankalin sojojin, saboda sun tabbata da CEDEAO aikin da za ta yi a kansu ne kawai za ta aikata shi, su waɗanda suka yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Saboda haka suke amfani da wannan dama ta hanyar yin ƙaryace-ƙaryace da yin kiraye-kiraye da yin barazana, ana nuna ma mutane cewa idan ba su amince da wannan shaci kwaɗin da su sojojin suke yi na cewa yaƙi ne za a yi a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, abin zai zame musu barazana. Duk waɗanda suka amince da wannan gatan-gatan ku da su waɗannan sojoji 'yan kidnapping suka kawo sabon yayi ko kuma ce sabon scenario na ɓata hankalin al'umma domin a nuna musu cewa a'a, za a zo a mai da hannun agogo baya a cikin wannan ƙasa. Yau ai babu hannun agogon bayan da ya wuce aika aikar da suka yi, saboda sun mai da Nijar saniyar ware. Yana daga cikin abubuwan da ya tada musu hankali sosai, suka koma suna yin barazana ga mutane daban-daban waɗanda ake kyautata zaton in suka hito suka yi magana, mutane za su ɗauki magana su da muhimmanci. Saboda da yawa daga cikinsu suna da wato kashi ga gindinsu, ma'ana ji da suka yi waɗannan sojoji sun ce sun kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, saɓanin waccan halaltacciya ta gaskiya wadda akwai dosiye daban-daban waɗanda ake jiran a aikata musu aiki domin a bayyana ɓarayi da maƙiyan wannan ƙasa tamu. Sai aka mai da wannan abin dabara, aka hiddo da wata, sai ana ce ma mutane da guda-guda ana kiransu, ko ka yarda ka bi mu ko mu tona ma asiri. To yana daga cikin abubuwan da yasa kuke ganin mutane suna hitawa suna cewa ba su yarda da CEDEAO ta kawo hari ba, ba su yarda da a zo a yaƙi Jamhuriyar Nijar ba. Duk wanda ya hito ya ce bai yarda da a yi wannan aiki na maido da tafarkin demokaradiyya ba, to ku tabbata da mutumin nan yana yin ma kanshi abin da da kwaran shi ake cewa reprochen wani abu. Ya yi sata, ya yi handama, ya saci kuɗin ƙasa, wasu dukiyoyin shi sun bayyana. Su kuma sojojin sai suna amfani da wannan dama suna yi ma mutane abin da ake cewa chantage. Ko ka hito ka ce baka yarda da CEDEAO ba, ko kuma mu tona ma asiri ko mu kame ka. Sa'annan kuma yana daga cikin matsakaimi da barazana da su waɗannan sojojin suke yi, saboda sun tabbata da komi ya nuna ya yi tsaf, CEDEAO zauwa ɗaya za ta yi musu abin da ake cewa farautar bishiya daga zungura sai ɗauka, saboda sun san da babu wanda za ya hitowa ya yi hito na hito da CEDEAOn da sojojinta, saboda sun tabbata da ba wani yaƙi ba ne za a yi ko kuma wani taho mu gama tsakanin jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar 'yan kishin ƙasa da su sojojin CEDEAO. Don haka suke amfani da mutanen da ana kyautata zaton akwai jama'a baya gare su, ko kuma ku yi ma jama'a ku magana su hito su ce sun goyi bayanmu, su hito su yi déclaration, ko kuma mu kame ku ko mu tona muku asiri, ko kuma mu sa wagga hukumar tamu sabuwa da muka kafa ta ce ku barayi ne.
Don haka ga ku yi mamakin jin duk wata sanarwa da za a yi ta nuna goyon baya ga su waɗannan sojoji 'yan kidnapping, musamman ma wasu daga cikin 'yan siyasa da suka yi amai suka lashe, suka nuna tar da Allah wadde da zakkuwar sojoji. Yanzu kuma sun zo sun komo, suna nan suna tsare-tsare tsab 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 tsab. Cikin tarurrukan da suke yi sai su kwatanta ma mutane muna son mu rabu da ƙasar Faransa, ita ta maida mu baya. Alhali da yawa daga cikin masu yin waɗannan maganganu, musamman ma magajin nan gari, an gani waɗanda ƙasar Faransa ta yi ma ƙananan hukumominsu, ko mu ce muku da'irorinsu, wando da riga, ta yi kalasoshi, ta yi pavillon da ake ce ma titi mai tsada, ta ba da motoci, ta ba da agaji cikin asibiti da dai sauransu. Amma saboda ire-iren waɗannan magajin nan gari sun san sun yi sata, sun san da sai an bincike su, an musu barazana, an gwada musu takardu, an ce ko ka bi mu ko mu tona ma asiri, mu hidda ka daga matsayinka, kuma sa'an nan mu kame ka. To ga abu ya baku mamaki ku ga wasu daga cikin magajin nan gari suna hitawa suna cewa sai Cani, sai Cani, saboda an musu barazana. An musu barazana, an yi amfani da kuɗi. Gar abin ya baku mamaki ganin cewa wani rukuni na wasu mutane 'yan siyasa sun hito suna nuna goyon baya ga waɗannan sojoji 'yan kidnapping. Abin tambaya a nan wurin, me yasa babu wata jam'iyyar siyasar da ta hito ta nuna goyon bayanta, ko kuma ta yi ta ciccire kanta tana nuna cewa a'a, ita ba ta yarda da wanga abu? Shin jam'iyyar siyasa ke sa CEDEAO ta yi abin da ta ga dama? Shin akwai shi cikin takardun CEDEAO, ko kuma a'a, daga Jamhuriyar Nijar ne aka fara kirkiro abin? Ga amince cewa so shidda wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar tana halarta ire-iren waɗannan ayyuka na tsabtacewa, na maido da tafarkin demokaradiyya a cikin ƙasashe irin su Sierra Leone, Liberia, Gambie, Cote d'Ivoire, Mali da dai sauransu. Shin sai yanzu a Jamhuriyar Nijar za a ambata wani yaƙi? To duk wanda kuka ji yana faɗin wannan magana, saboda an yi mai barazana, daman mun san ka kai ɓarawo ne kai, ko ka hito ka ce ka bi mu, ko kuma mu tona ma asiri. Saboda sun yi wagga ƙarya ba ta yi ba, sun yi waccan ba ta yi ba, sun yi wanga kwamfulo ba su yi ba, sun yi tuggu iri-iri, abin ya citara. An tara mutane bakin askadiri, abin bai yi ba. An ce à bas la France, an gane ƙarya ce, wasu ma daga cikinsu suna da nationalité française. An kira 'yan bori, abin bai yi ba. An kira zamana gari banza, abin bai yi ba. An kira ƙungiyoyin farar hula, an gani duk da haka nan abin ya citara. Yanzu menene ake nan ana yi? Wai ana ƙoƙarin a kawo Kemi Seba, mutumin da ba da addini, shi addinin shi shi ma shi ne Kemi Seba, kuma ana bauta mai da dai sauransu. Ku diba irin halakar da su waɗannan sojoji suke son su kai ƙasar mu ta Nijar. Dama mun gaya muku da muka ce muku su waɗannan ba gyaran ƙasa ba ya sha musu kai illa wargaza ta. Abubuwan da ko alama ba mu yi zato ba mu tsammani suna sake faru a cikin ƙasar mu ta Nijar, ga su nan sun fara bayyana. Yau yau kin ga an ga bayyanar wasu motoci wajen Cingalal, waɗanda ana kyautata zaton bayyanar wata sabuwar ƙungiyar ta tawaye ce. Abinda har mun mance da shi, ƙasar mu tana da wato zaman lahiya da kwanciyar hankali, yanzu gashi abin da an nesa gare mu suna son su jayo mana shi. Muna zaman mu kakarai, mu ci ba mu sha ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.